Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara rayuwar ɗan adam gaba ɗaya ta ginu akan lokaci. Wannan lokacin sawa'u ne zamto mutum ya yi amfani da shi wurin abin da zai amfane shi, ko mutum ya zamto ya yi sakaci da shi ya zamto ukuba a gare shi, Allah ya mana tsari. Daga cikin muhimmancin da Allah ta'ala nuna mana na lokaci, akwai abin da ya shafi rantsuwa da ya rinka yi da lokaci a cikin Alkur'ani. Ya yi rantsuwa da alfijir ko lokacin kicin alfijir, ya yi rantsuwa da lokacin walha, ya yi rantsuwa da rana, ya yi rantsuwa da wata. Dukkanin waɗannan rana da wata abubuwa ne da ake lissafi da Allah ta'ala ya nuna mana don mu san shekaru, mu fitar da zakka, a san haila, a san idda, a san makamantan waɗannan. Dukkanin wannan wai Allah maɗaukin sarki yana so ya nuna maka ne a matsayin ka na ɗan adam, ka sani kai ba za ka dawwama ba. Lokaci zai shuɗe a kanka kuma zai musanya ka daga matsayin da ka samu kanka a na farko. Allah ta'ala ya nuna matakai ya halicci ɗan adam a kansu ɗaya bayan ɗaya. Kamar haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa wato hatta abin da ya shafi halittar ɗan adam an yi amfani da lokaci wurin ƙididdigansa. An halicci ɗan adam kowa kwanaki 40 yana ɗigon maniyyi a cikin mahaifa, kwanaki 40 haka annabi sallallahu alaihi wasallam kwanaki kwanaki magana ne na lokaci. Allah maɗaukakin sarki sai da ya rantsuwa da hatta sallah da tafi komai muhimmanci, ya rantse da ita akan abin da ya ware wasu, ya ce asalin ya yi rantsuwa da su kuma yana da alaka da lokaci, kamar da ya ce wal asr. Malamai wasu suka ce Allah na rantsuwa da zamani, wasu suka ce Allah na rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Magana mafi rinjaye malamai sun tafi akan lokacin sallar la'asar Allah ta'ala yake magana akai. Amma ko menene lokaci ake magana don ita kanta sallar Allah ta'ala ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, tana da alaka da lokaci. Kanta sallar Allah ta'ala ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, tana da alaka da lokaci. Dan uwa musulmi, duk lokacin da ka lalata rayuwarka baka yi amfani da lokaci ba, nadama yake biyo baya. Duk wanda kaga ya zama wani abu a rayuwa to lokaci ya amfani da shi. Babu ko lokacin da ya fi dacewa ga mai imani ya amfana kamar watan Ramadan. Wata ne wanda yake zuwa sau ɗaya a shekara, ko baka mutu ba yana iya zuwa maka, baka da damar da kake da shi a baya. Kila a bara kai mai arziki ne, Allah bai ƙirga ka cikin masu arziki a bana ba. In ka tuna bara ba za ka ji daɗin bana ba, za ka yi nadama in dai kana da imani da son infaki domin Allah. Kila a bara kana da lafiya, an jarabce ka da rashin lafiya, baka da lokaci a nan. Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana nuna muhimmancin lokaci, hatta yake nuna mana ko da alƙiyama ce ta taso kai amfani da lokacin ka ko da kana garin ta kiri da muzu. Ashe wannan ke nuna cewa wanda ke kiyaye lokacinsa a watan Ramadana mutum ne da ya san ciwon kansa. Ko ka san shagaltar da lokacinka a wasu ayyuka a watan Ramadana ko da na halal ne suna iya ja maka nadama. Wasu zaka tadda watan Ramadana ya kama, amma abin da suke aikatawa bai da alaka da abin da ya shafi ibada. Idan kana cikin su wallahi kakkai sakaci da lokacinka, saboda kamar yanzu ne kamar an jima zaka ji ana maka kabbaran sallan da ba a mata ruku'u, kuma ka koma mala'iku za su kalli lokutanka ne na rayuwa, mai ka gabatar shine abin da za a yi magana a kai. Shin ka shirya shirin amfani da wannan wata domin ka tuba zuwa ga Allah? Kana cikin waɗanda suke so su yi amfani da Ramadana a matsayin makarantar koyon tuba, su kuɓuta daga zunubai su koma maɗa'a? Wallahi kai amfani da lokaci, ba wanda zai iya musanya maka asarar da kai a lokaci. Kuma da lokaci ne kake zama namiji na gaske wurin bin Allah, da lokaci ake sallan dare, da lokaci ake ambatan Allah, da lokaci ake sadaka, da lokaci ake tasbihi, mutum ya samu matsayi a wurin Allah. Karka tozarta lokacinka a watan Ramadana, ba za ka ji daɗin sa ba ranar haɗuwa da Allah. Kai amfani da lokaci kamar yadda ya kamata, wallahi za ka yi farin ciki. Allah ta'ala ka sa muna cikin waɗanda za ka yarda da su a wannan wata, ka sa wanda za su muna cikin wanda za su azumci wannan wata suna masu imani da neman lada bisa amfani da lokacin su yadda ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.